Abubuwa ne guda shida wanda ake amfani da su wajen juyo da hankalin mutum ko kuma juyo da wani abu wato zuwa gare ka, musamman dai juyo da hankali. Akan sami iyayen mu mata su ce wani ya zo ana magana, ana soyayyar juna ba tare da an samu matsala ba, ba tare da anyi wani faɗa ba, kuma ya janye ƙafa ya daina zuwa, kuma mun kamu da son shi, muna so ya dawo. Wani kuma mai gidanka ne kuke tare ya juya maka baya, ya daina baka wasu damammaki da yake baka, ya janye maka wani tallafi da yake maka. Wani ma ɗan uwan shi ne yana ɗan taimaka mishi ko yana taimaka mata, amma kuma ya janye, ko kuma a'a ya kamata ya taimaka maka, ya kamata ya taimaka miki, amma kuma baya yi. Ake so a tado da hankalin shi ya juyo. Ko ma waye, ɗan siyasa ne kuka yi masa hidima kuma ya samu nasara, amma kuma shi ma ya daina waiwayan ku bayan ya samu nasara. Wasu sun zo sun da ake ce musu ƴan shan kai sun tattare su ake wa. To ina fata dai ƴan misalan nan da na ba da an fahimci yadda za a yi aikin. Da duk wani wanda ake so a jawo hankalinsa, ko miji yayi aure hankalinsa ya tafi gurin amarya baya kulawa, ko kuma amarya hankalinsa ya tafi gurin uwar gida ya rabu da amarya, da makamantan irin wannan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Abinda suka yi kirari cewa wannan wuridin ana ɗabbaƙa shi akan juyo da kowane irin mutum da ake so a juyo da shi. Yawwa, ko kuma wani abu da kake so ka samu soyayyar shi. Farko ana karanta salati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ana karantawa ƙafa 99, adadin 100 ba ɗaya, adadin sunayen Allah kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da sunaye guda 99, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. To za a karanta salatin 99, 100 ba ɗaya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. To bayan nan sai a karanta innahu ala raja'ihi laqadir ƙafa 70, innahu ala raja'ihi laqadir ƙafa 70. Bayan nan sai a karanta wa raja'naka ila ummika kai taqarra ainuha wala tahzan, wa raja'naka ila ummika kai taqarra ainuha wala tahzan cikin suratu Ɗaha. Wa raja'naka ila ummika kai taqarra ainuha wala tahzan, wannan ƙafa 70 ita ma. Sai wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wannan ita ma ƙafa 70 cikin suratul Duha. Sai subhanallahi alwadud, subhanallahi alwadudi almu'idi, ay kisra, subhanallahi alwadudil mu'idi, subhanallahi alwadudi almu'idi, haka za a ja shi shi ma ƙafa 70. Sai a ce Allahumma qarrib li kulla ba'idin ɗalan tizaruhu, Allahumma qarrib li kulla ba'idin ɗalan tizaruhu. Eh, Allah ka kusanto min da duk wani abu da yake mai nisa wanda na daɗe ina sauraron sa. Allahumma qarrib li kulla ba'idin ɗalan tizaruhu. Wannan ko miji kike ta jira a samu, to ko ba mijin aka yi wannan aikin za a samu miji insha Allah. Eh, wannan addu'ar ta ƙarshe ana biya ta ƙafa 7, Allahumma qarrib li kulla ba'idin ɗalan tizaru. Wannan aiki ana yin sa a kowane lokaci insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wani zai ce to so nawa za a yi? Zaka iya yi kamar so 3 ko so 7, sai a yi sadaka in an gama. Allah ya datar da mu. Wassalam.